Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da rana, barkanmu da jimirin kasancewa cikin shirin rayuwar ɗan adam. Shirin da bisa al'ada kan duba na tsanaki kan yadda rayuwar ɗan adam take tun daga samuwarsa a ban ƙasa, kama da halayyarsa, ɗabi'unsa, zamantakewarsa, auratayyarsa, lafiyarsa, mu'amalarsa da dukkanin abubuwan da suka jibanci ɗan adam. Duka dai domin ɗan adam ya ribace da rayuwarsa ta zo da kyawun manufa, wanda rashin sanin hakan kan wahalar da ɗan adam tare sanya shi bala'i cikin rayuwarsa mafi daraja, hikima da bankawa. Kamar kullum, kamar kowane lokaci, suna na Zaradin Munir Ja'ojin, da cikin yadda Allah zan kasance da ku cikin wannan shiri. Kuma kada a manta, muna tare da Dr. Atiku Adamu Muhammad da kuma Malam Ali Dan Abba, wanda cikin yadda Allah da su ne za mu ƙara kasancewa da ku kamar yadda muka yi muku alkawari. Malam, abudadin hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka da lokacin masu sauraron masu albarka, muna maka salama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dakta, a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka da lokacin masu sauraron mu, muna maka salama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, yau ma gashi Allah ya sake dawo da mu domin kasancewa da gare ku, musamman kan abin da muke tattauna a maudu'inmu na wancan mako, musamman abin da ya danganci istimna, masturbation, ko a hausance wasu ce masu aure hannunsu, wanda mun yi shimfiɗa, mun kalli wannan janibi a mahanga ta addinin musulunci, mun kalli shi kuma a mahanga ta kimiyyar lafiya. Kuma dakta ya fito da abubuwa da yawa masu haɗari ga wannan al'amari. Malam shi ma ya kaɗantu, ya yi mana tsimagiya musamman kan wannan al'amari, inda muka ce insha Allah yau idan muka zo za mu ɗora. Amma kada ku manta, kafin mu fara ba da karanta wasu daga cikin sakonninku, akwai maudu'in da muka yi wancan makon, malam ya karkare da wani abu, muka ce insha Allah yau idan muka zo shine zai zama matashiyar tattaunawa mu a wannan mako. Kada a manta, za ku iya turo da sako kamar yadda muna da kwantannin saƙonni a kan lambar waya sukutun ta rayuwar ɗan adam, 08032323361, 08032323361. Wannan shine layin da za a turo mana saƙon karta kwana, musamman kan abin da ya danganci wannan matsala. Za kuma ba da layukan wayar mu musamman ga wanda suke sauraron shirin amma ba su da lambar wayar. To za mu faɗi lambar wayar domin masu saurare su zama cikin shiri. Da zarar mun ba da dama, za a kira mu akan lambar waya 08174857777 da kuma 07044909044. Waɗannan su ne layukan mata da maza da za a iya kira mu domin ba da gudunmawa kan wannan maudu'i da muke tattauna cikin shirin rayuwar ɗan adam. Malam, wancan sati mun fara tattauna da kai, kusan akwai wata gaba da ta ja hankali wanda kake magana cewa namiji yana da rawar da zai taka musamman gurin taimakawa uwar gida da take wannan abu na istimna, hanyoyin da za a bi. Wani hanyoyi ne? Kunnuwan mu duk suna tare da kai, malam.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To gare ku ga ka ga dakta. Ga kuma saurare to sai ne mana sallama.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
To bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai tare da ni'imomi wanda ya ni'imta mu, musamman ni'imar musulunci da kuma wannan ni'ima ta lafiya. To sai mu ƙara gode masa. To bayan haka, kan gabar da muka kwana din, ko kuma inda kai mana full stop ka ce mu tashi a wannan rana, shine batun yadda za a taimaka ita wadda ta samu kanta a cikin yanayi irin wannan, kuma Allah ya sa ta zo ta yi aure. Don da ta zo ta yi auren nan, tana da ƙorafi, domin tana da damuwa wajen musamman abin da ya shafi zuwan kai. Za ga sau da yawa ma, ko ba ma wadda ta je ta yi irin waɗannan harkokin na istimna'i ba, to akan samu tsakanin miji da mata akwai ƙorafi, wanda yake a tsari na masana ilimin wato ita mu'amala ta auratayya ɗin nan a shari'ance, yadda suka bayar a zuwan kai, an fi buƙatar ita mace ta riga namiji zuwan kai, maimakon shi ya fara zuwan kai, domin idan ya yi zuwan kan nan yana iya langubewa.
Malam ka zo gurin.
To fa. To kaga da yayi kwanto. To ita kuma an zunguro mata matsala. Domin watakila ta taho bata karaso ba. Sai tsaye da ita. Wannan watakila dokta shi kuma zai ƙarin bayani. Ciwon mara. Damuwa. Mu kuma a shari'a sai muka gano akwai wani haushi da zai dinga shiga tsakaninka da ita. Bacin rai.
Saboda kai rashin kai gaci.
To ai ba kai ba. Za ta iya hararka. Za ka iya cewa ce ba za ta yi ba. Za ta ci gaba ɗaya bayan mata san ganin ka.
Duk naman da za ka kawo da biza da ka kawo cewa wannan hajjin da ita za a yi.
A to ai tana yawwa wani nama ya makara. Duk ba za ta yi aiki ba ai. Ba ta yi aiki ba. Malam, wannan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana, wato matuƙar muhimmancin sa wallahi ba kadan ba ne. Mutane ne suke wasa da shi, har kuma suka tafi suka shiga cikin irin wannan yanayin sai suka lalata kansu. So sun ɗauka abin mai sauƙi ne, amma wallahi bai da sauƙi. Mace tana da matuƙar amfani a cikin rayuwar ɗan adam. Namiji yana da matuƙar amfani a wurin mace a cikin rayuwarta. Ai wannan sunan na shirin wato ya dace, rayuwar ɗan adam ɗin ne.
Alhamdulillah.
To wannan zamantakewar kuwa, ai ɗan adam idan bai san yadda rayuwarsa take ba, ya zo ya shige ta, to dole ya ta zubar da hawaye. Wai ta mutumin da ya tafi neman kuɗi ne Saudiya, to ashe kuma shi ba da izinin ka'idar zama ya tafi ba.
Ya tafi ba.
To kaga ya je ya zauna, to kuma sai ya ga cewar ana ta korarsa, ana fafararsa, dole ya zaman gida.
Shi bai samu kuɗin ba? Ƙwarai da gaske.
Da bakin suka ce suka ga in ka ga mutum bai shiga ban ɗaki ya fashe da kuka ba, to kawai ƙarya yake maka. Eh, ya shiga uku. To haka rayuwar auratayya take mala. To idan muka kalli wannan yadda shari'a ta nuna mana da muhimmanci da yadda ya kamata namiji ya zama da yadda mace ya kamata zama, to alayi halin da wanda dai ya zama na cewar lafiya lau matan nan take, da wadda kuma ta ma samu matsala din, to akwai yadda za a iya biyar da ita domin samun wannan zamantakewar ta iya yiwuwa. Ta kamar yaya? Shari'a ta riga ta gaya mana cikin ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa nisa'ukum harsul lakum, sai ce fa'atu harsakum anna shi'tum. A gaba sai Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, cewa matan nan naku fa da kuke gani ai gonakin ku ne, dan haka ku zakke ma gonakin ku duk ta inda kuka so. Wato wata dama ce da Allah ya ba mutum, in dai game da gona ce dai kaga dai mallakar ka, duk inda kake son ka dasa bishiya zaka je ka dasa, duk inda kake son ka tsugunna ka noma zaka iya zuwa, inda duk kake so ka shuka zaka iya zuwa ka je ka shuka. Ma'ana Allah sai ya tattare in dai wannan mu'amala ce, to ga wani wuri da Allah ya keɓance nan, a kwance ne, a tsaye ne, ta baya ne, amma banda wancan baya. Wannan sai ce haramun ne, wannan laifi ne, gagarumin laifi. Shi kansa shi ma fa ka sai yana ƙasar namijin, yana cutar da shi. Wannan kuma na san darasi a gaba zai iya kai mu shi malam wurin.
Ƙwarai da gaske.
To wannan gonar Allah ya ba da dama cewar to ku yi iyawan ku a ciki yanda kuke buƙata. Shi yasa kaga wata ayar ce fa iza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah. Idan suka yi wanka, al'ada ta zo musu ko ku jinin biki ne ta haihu, saboda haka yanzu ya ɗauke, a lokacin da yake zuwan nan haramun ne a je mata. Shi ma yana da tasa cutarwar, shi ma wani lokacin Allah ya da za a zo kansa.
Za a yi maganin su insha Allah.
To sai ya zama na cewar yanzu ya ɗauke, ta yi tsarki, to sai Allah ya ce ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Ina ne inda Allah ya umarta ta gaba, amma ta baya to kar a je. To da Allah ya ce gonakinku ne ku je musu ta inda kuke so ɗin nan, sai ya ce amma wa qaddimu li anfusikum, ce ku fara gabatar da wani abu na alheri a gare su. Ma'ana manufar shine ku tura dan aiki, ku tura sako. Hikimar ita wannan din, duk da malamai sun yi maganganu daban-daban, cewar abin da ake nufi at-ta'a wal amal salih, ai nagarta da aikin kirki. Irin su Malam Ibn Abbas, su ata da sauran wasu malaman sai suka ce a abin da ake nufi at-tasmiyatu inda al-jima', ku yi bismillah lokacin da za ku yi, tunda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wanda dai ya faɗi ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Wannan ko da Allah ya kaddara musu samun da, To shedan ba zai cutar da wannan ɗan da aka samu ba. In ba haka ba kuwa zai zamanto cikin waɗannan ƴan kwacen waya, ƴan daba wuka ba gaira ba dalili, ɗan daba, ɗan hayaniya, mara kunya ta ce. To ko babu wannan ku haɗu da kai da shedan ɗin ma ku yi tarayya, haɗari ne domin zai cutar da kai. To wannan nan aiken wasu malaman sai suka yi bayani, tun da ma an yi maganar da'a da aikin kirki, to tura mata sako, sa ta zumuɗi yanzu. Saboda me? Saboda ita yanzu a dalilin matsalar wancan abin da ta saba, to tana daɗewa kafin ta zuwan kai. To sai ka hargitso ta tun lokacin da zaka fita daga gida, dan tura mata sako, in na dawo kaga akwai wata buƙata. Kaga sun rabu cikin nishadi. Yanzu tana Allah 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 ya dawo da kai lafiya. Yana can watakila a ofis yake, a kasuwa yake, a wajen leburancinsa yake. Saboda haka can aka dan jima ya dan yi sakonsa ya dan tura. Na wace me kike buƙata ne? In na tashi dawowa da me zan zo miki ne? So ita ta san akwai soyayya. Saboda haka wannan abun zai sa ta zumuɗi sosai, zai sa ta cikin zaƙuwa, zai sa ta Allah Allah. Kawai ta buƙatar ta yanzu kana ina? To da ka ta yan ta gama cin buri gaba ɗaya. Saboda haka abin da take su buƙata yanzu dan kankanin abu ne zai kai ga cimma burin da ake buƙata. Wannan shine hikimar ayi wasa. Yanzu kaga akwai waɗanda kokensu shine hawan kahawara su matar.
Kwarai da gaske.
Ba wasa, ba nishadi, ya zo yana muzurai, yana cin magani, yana dukan ƙofa, yana ta hayaniya, ya na ga wannan abun can, shi da kansa ma neman baɗa yake.
Ya riƙe su kansa.
Kuma a ƙarshe kuma sai ya zo kuma ya ce mu'amala. To a nan fa kai ka san shi ma ya gama koran mata da sha'awarta, ya gama ture mata nishaɗi, ba wani abun da zai iya cewa yanzu a cimma buri na jin daɗi. To shi ya zo yana koke-koken cewar ai matarsa babu ta da kaza ba kaza. Ai malam laifinka ne, kai ya kamata ka taimake ta. Don haka kamar yadda muka faɗa ɗin, namiji yana da matuƙar tasiri wajen ƙoƙarin ya dawo mata da wannan martabar tata. To idan yanzu yana da sata wannan zumuɗin tana Allah Allah, to yanzu tana kusa. Saboda haka ba za a kai ga dogon zango ba, cikin yardar Allah sai ga cewar buƙatar ta biya. To idan wannan buƙatar ku ta riga ta biya, to ita yanzu hankalinta ya riga ya kwanta. Don haka duk wani tashin hankali kaga ba za a same shi ba. To daga nan ne a hankali a hankali to sai jikinta kuma sai ya saba da namijin. Kaga sai a sauka daga wancan, watakila abin da ta yi amfani da shi yana da ƙarfi, ya fi ƙarfin mijin. To yanzu kaga tun da ne yanzu zai sabar mata a hankali, shikenan. To daga nan kuma sai su dora. To kaga babu wata matsala kenan. To muhimmin dai abu turo da ɗan sako. Cikin wata hikima akwai wata baiwar Allah a irin mutanen da, to sai ta kai ƙara wajen alƙali. To tunda dole ka san irin wannan mu kanmu ai zaurancen magana muke wani wurin, ba wai abu ne da zai fito kararawa.
Ƙwarai da gaske.
Eh, akwai abubuwa da yawa yanzu wanda da a ce a haka ne sai a ce kai in kai kaza kai kaza ma shikenan. To amma rediyo ne ba a san da wanda yake saurare ba.
Shikenan, a wuce gurin.
Balle yanzu ni da mutumin ka gani duk garin da dasa da kanmu ne. To akwai nauyi akwai kunya. Yawwa. To da ta je wajen alkali, ƙarar da ta faɗa alkali ga da'awarta. Ce mijina bai iya shan lemo ba. Shi bai iya shan lemo, aka kira mijinta, kai ga da'awar matarka ba ka iya shan lemo ba. Ya ce alga ta malam na iya. Aka ce a bashi lemo, a bashi wuka. Ana bashi kawai sai dambara wa lemon nan wuka kiyar. Sai aka ce to kin gani gashi nan ya ce ya iya, ta ce wallahi bai iya ba. To ita ma a ɗauko mata lemo da wuka a bata. To ke gwada ku gani, ta dinga mulmula lemon nan, ta dinga mulmula shi, ta dinga mulmula shi, sai da ya laushi.
Ya lugui.
Tana sa masa wuka, sai gashi ya yi tsalle da ruwa. Saboda haka ta ce ga yanda ake shan lemo. Dan haka alƙali ya ce to kai kaga yadda ake shan lemo. To fa zancen na manya ne fa, manyan kuma duk sun gane.
Ƙwarai da gaske. Saƙon ya isa.
Ya isa. Ka gani? To haka ya kamata. Iyalinka kai ba wani ɗan jakan leda da zaka iya riƙewa ka nuna mata ta yi farin ciki da ka zo. Ko ɗatan nan at least ya kamata a ce ka shiga da shi cikin gida wanda zaka sa ta haba-haba da zumuɗi. Ballantana Malam Ibn al-Qayyim ma cewa ya ce ku nema masa kaji. Kaza. Amma rabansa da ya sai kaza malam tun amarci, tun angwanci.
Da ya shiga cikin gidan nan ya kai yanzu shi ma nasa na zumuɗi ne.
Ita ma malam ita ma malam afwan ta abokane ce ba ta sayi ba shi ya siya.
Gaskiya ka.
Abokane ne suka siya wani ba shi.
Ke kuwa. Wallahi malam, kazan nan tana da fa'ida. Ai daga cikin bayanin da malamin al-Qayyim ya ce tana gyara hankali.
Ita kaza.
Ƙwarai kuwa. Tana saukar da ni'ima. Tana sa jiki ya murje malam. Akwai abubuwa fa da yawa fa da ya fitar. To yanzu duk wannan yanzu shi a tashi hayaniya ya ta mahaukaciya mara hankali, a ba ka sai mata kaza ba ne. In ka sai kaza za ta yi hankali ai. Ka gani? To kuma wani report da na ga waɗannan rahoto ne da suka kawo yan wannan BBC Hausa kwanakin baya, ai suka ce ƙugun mace yana karyewa idan ba ta cin kaza.
Ƙwarai da gaske.
To, kaga amma gashi a shari'a ma waɗannan manyan likitocin duniya na malamai na shari'a sun fitar da irin waɗannan abubuwa. To ita mace kula ta ake so ai. Yanzu da daɗin zance, da daɗin hira, da irin maganganu ɗin, da irin wannan shigowa da ledar duka zai sa cikin yardar Allah sai ka ga cewar ka taimake ta wancan yanayin nata dogon zangon da take tafiya kai, to yanzu cikin sauƙi. Amma in dai za a zo da ɓacin rai da tashin hankali da rashin abinci mai kyau da matsaloli, to an samu matsala. Kuma dole kai ɗin ka daɗa taimaka mata wajen yanda ni'imar ta za ta dinga sauka. Da yawa yawa muna tafiya sai mun yi ta shaye-shaye ko mata ko maza, wallahi malam ci makar mu ta ishe mu. Yanzu akwai matar da kawai ka ga raken nan ba wani abu ba, wallahi ya wadatar da ita. In dai za ta tsaya yanzu za ta share ke ta share ke, saboda haka za ta samu abin da take buƙata, mijinta zai samu abin da yake so.
Insha Allah.
To ballantana ka zo kan karas, ka zo kan maganar su lemo, ana maganar nama, ana maganar gyada. Ka gani ko? Duk abinciccika ne irin su ɗan yogurt ɗin nan. Su duka wani lokaci kai su guzurinsa ko ta ce tana buƙata, saboda haka zo mata da shi. Ka gani? To shi kansa yana da buƙatar ita ma ta taimaka masa domin me shi ma kuma ya samu wannan kuzarin da buƙatar ta za ta biya.
Za ta biya.
Amma kar ta ce yanzu kawai ita ma yanzu ko ma ta kafa hujja da ce ai su dokta sun faɗa. Sun ce fa shi fa hidimar ta ce, a'a, ki ma akwai take hidimar. Dole ki dinga salo, ki dinga tanadi. Yanzu matar da ta san tana da wannan matsala, to ba za ta rabu da irin waɗannan kakumban nan. Kakumba dai ga ta dai ba ta wuce ₦50 ko ₦100 ko? Kafin ya dawo, ta markaɗa masa, kuma ta wanke bayan kar ta fere.
Har wannan koren.
Duk har bayan kawai ta yi blending, ta gurza shi, saboda haka ta samu zuma, ta zuba masa, ta sa masa a fridge ta ajiye. Yana dawowa saboda haka yanzu fa ga juice ɗinka nan. Ya ɗauka ya sha. Ya ci gaba da wannan, wallahi jiyan da shi kansa zai zama. Wannan damuwar duk da yake fama da ita, za ta gudu. Da shi da ita kar su yi wasa da wannan ɗin, ita ma ta dinga amfani da ita. Sannan wannan kabewar da ake renawa, a same ta da bawanta da komai ita ma a wanke. Duk ta yanda suke so sarrafa ta. Waɗannan 'ya'yan da kake gani na cikin kabewa, gashi nan a Saudiya wani lokaci zaka shiga cikin kanti ma za ka ga cewa 'ya'yan kabewa ne amma a yi fakejin.
An yi packaging ɗinsu.
Saboda ka ɗauka ka ci.
Mu kwanan zubarwa ma sai yara ne 'yan makaranta suke zuwa soya.
Sai kai mamaki. To su abin da Malam Abu Darda, da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wata magana, ya ce idan kana neman mace mai alkhairi, sai lissafa wasu abubuwa guda huɗu. Sai ya ce duk lokacin da za ta shigo ba za ka ganta tana garaje wajen tafiyar ta ba, a hankali take tafiya. Kaga za ka ganta irin lada tausayin kasan nan ce. Dis dis haka za ta shigo, dole ta ɗauki hankalinka. Ya ce idan za ta fita, ya ce yauki take yi yanga. Saboda haka dole sai ta tafi da abin da suke ce an tafi da imaninka.
Imaninka.
Matar ka ce a cikin gida.
Wani ya taɓa ba da gudunmawa na ita shi a rayuwarsa mace mai shagwaba.
Eh, yawwa,
Shi macen da ya aura ba ta da haufi amma sun ka zaman lafiya.
ayya,
Da aka zaunar da shi Dakta da muke wancan shirin cewa kawai ba ta shagwaba shine kawai matsalar ta.
ka ji ko?
Kawai rashin shagwaban nan shine kawai shi yake tunanin gara ya karo aure ya nemo mai shagwaba.
Subhanallah. To dori akan wannan naka kafin mu karasa waɗancan abubuwa guda biyu wanda dama su ne muhallin shahid ɗinmu.
Guda biyu.
Akwai wanda ya auri wata muninta ya kai da san kana kallanta saboda irin jan idon nan ne da ita, kuma duk yadda zaka siffanta siffa ta mummunan mutum, Ita haka Allah ya ta. Amma sai ya aure ta. Abokai sun masa ca, in gaya maka. Kai ne ka gani a cikin wannan matar, kai yanzu me za a yi da wannan matar, kaza da kaza da kaza da kaza. Yana buɗar baki ce wallahi shi akwai abin da yake ba shi sha'awa da ita. Ce menene? Yace yanga.
Rabu da zuciya kan abin da take so.
Shi ke rage abin da take.
Kwarai da gaske.
Saboda wannan yanga da take, to shi kuma yana ɗaukan hankalinsa.
Sabanin shi wannan kaga ya ce kyakkyawa ce ta ko'ina.
To amma
Amma rashin yangar yana tunanin gare ya nemo mai yangar.
To gashi Malam Abu Darda ga abin da ya faɗa. Ce in za ta shigo ba za ta taho bagan bagan. Kawai ki zo shikenan kamar za ki tashi sama, ai ba jirgi ba ce ki. Ki shigo masa kina yauki. Za ki fita kina yanga kina taka daidai.
Shine bambancin mace da namiji.
Shine ainihin nan ma ka gane ai ko da suke satar kalla. Saboda in yana ta yi tana ta yi kwalliya shi bai yaba ba bai kula ba, wallahi ya san kina yi, karki mana zaki je yayi magana yi. Wannan ta gwada cewar ya san ana yi. To ita dole wai a'a ya gaza. Yan globalization sai suka fito suke ta maganar shi a'a ya kamata ai kaza da kaza da kaza. Wallahi mu a shari'a ba wai dole sai ya buɗe wai ai ya ji daɗin a ransa, amma faɗa ɗin tunda tana so a faɗa. Amma in kin wuce ɗin kika ba da bayan kika ɗan yi gaba ɗan juyo za ki kama shi, ai goga ya bi ta.
Yana sata kallo.
Ballantana yanzu ta zama irin matar da shi Malam Abdul da yake faɗa, za ka yi mamaki. To mu tafi gaba ta uku.
Ta uku.
Ya ce ita ce wadda take cika gidanta da madara ko nono. Kaga tana da tanadi kenan. Wata ke wata tanadi shi To yana ɗaya daga cikin abin da ake so a yi wa namiji da la'asar.
Shi take wata.
Idan Allah ya sa ya da gida ko da magarba, a samu madara mai kyau. Sai a ɗan saka masa shi ma zuma a kaɗa masa, a bashi ya sha. Wannan ke za ki tabbatar da cewar abin da aka yi miki an taimake ki, kuma kin dawo kan ganiyar ki cikin yardar Allah. Ka gani? Abu na huɗu ya ce ita ce wadda abincin duk da za ta sana'anta za ka tarar da akwai dabino a ciki ko akwai riɗi. Waɗannan kuma duk magunguna ne waɗanda suke da amfani ga maza da mata.
Dabino da riɗi.
Dabino da riɗi. Tun da ake wannan in Allah ya yarda wancan kukan da take ta yi ya bi ta a hankali a hankali, ba a ce dole rana ɗaya
Za ta samu sauyi ba.
Yawwa, amma yanzu idan tana yi tana yi, a ba so take da martabarta ba, shi kansa ba so yake yanzu da yake ta yawo ya ji wancan mai lasifikan ba ma da gaske yake ba, wancan ma bai san me ya haɗu ba, ya je ya kwaso ya zo yana talla a titi, amma duk ya biya ya gabje gabjensa ya je ya gabza, kuma a ƙarshe sai ya daɗa samun rauni. Akwai wanda ya taɓa ce min ya ce shi da ya je sai irin wannan maganin da ya da gida Allah sai kama bacci ma shi.
Ba bayani.
Ka gama bayani. Shi kuma yayi ne saboda ya raya dara. To amma kuma sai ya zo kuma shikenan sai ya lafke. To kaga da matsala.
Har gara da kenan.
Har gara da.
To sha ba.
Madalla. To mu rabu da waɗancan da hayaniyar. Kai ne so kake yanzu ta tabbatar da kai natural mutum ne. Ba artificial ba ko? Domin in artificial ne kaga ai dodorudo ne.
Kwarai da gaske.
Yau kana nan gobe ba ka nan.
Haka za a yi ta
Yanzu da yawa irin waɗannan ƙwayoyin nan na China nan malam da ake ta kawo mutane sai ta ɗirka. Kaga sai a ce maka in ka sha sai bayan kwana 3. To bi ma'ana kenan zai maka aikin iya kwana 3 ne.
Sai tsaya kuma ba.
Sai ya tsaya. Sannan kuma kai yanzu matashinka da ƙarfinka, mai shekararsa 50 60 yanzu bai fiye matsala ba. Duk da dai a likitance za a iya samu a ƙone abu na rauni, amma yanzu namiji yanda Allah ya shi, malam wani sai ya kai shekara 90 sai kai mamakinsa.
Ƙwarai.
Shekara 90.
Kwarai da gaske, musamman wanda yake kula da lafiyarsa, motsa jiki, cin abinci mai kyau, samun kwanciyar hankali, hutu, bacci, ai ka gama.
Kwarai.
Uwa uba kuma a ce kana kula da shan ruwa. Wallahi mutum yana da wannan shikenan.
Gaskiya ko a likitanci hakan ne.
To ka gani ko?
Gaskiya.
To a shari'an ma haka ne. Yanzu akwai littafi yana nan Asrarul Jima'. Sirrin wannan tarayyar mu'amala na aure in ka gani za ka yi mamakin irin abubuwan da ya shirya a ciki. To ka gani? To alhamdulillah harkar nan da ya ibada ce, bautar Allah ne. Kuma so ake a samu kwanciyar hankali, a samu nutsuwa. Shi kansa zai zo yana ta kurin yanzu alhamdulillah matarsa ya ma kafa matarsa. Eh ka kafe ta.
Ya sihirce matarsa, sihirce ta, ko ita ta sihirce shi ko ta kashe shi, sai yanda ta ce da shi. Me ya kawo haka? Ai daɗin zama ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu a zo saboda haka sai ka tafi kana karime karime, wai shi abin da yake tsoro kar ta raina shi. Ita ma wannan karime karimen da take, abin da take tsoro kar ya ɗauke ta raguwa. To amma kuma wannan duk ba zai masa amfani ba, tunda zaman nan wanda yake ba shi da iyaka ne, tafiya ce mai nisan gaske. To don haka akan harka ta mu'amala wannan wanda haƙƙi ne, babban haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin da Allah ya ɗora namiji, haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mace lalle a cikin auratayya, kuma wata hanya ce wadda za a zo a samu ƴaƴa, a samu dangi, a samu zurriya masu kyau. To ashe dole sai ka kula da wannan yanayin. Duk abin da zai kasara ka, abin da zai cutar da kai, abin da zai kawo maka ɗaguwar hankali a cikinsa, to kawar da shi ake ta yi. To mata suna da tasirin abin da za su yi wajen samun ganin cewar martaban nan tasu ta dawo. Mazan amma wasu ne kan gaba, su ne layin farko, su ne yan ajin farko. Ya yi ƙoƙarin ya ga cewar martabarta duk yadda za a iya taimake ta ɗan ai ya auro ta yanzu yana santa. Amma idan ya bari yanzu za su zo su yi ta rigima, ta fara jefa magana. Kaga da mutanen ƙauye yanda suke, idan mutum rago ne, to a wajen surfe da daka a nan za a dinga yadda magana.
Alamun habaici.
Ya kai ma za ka ji waye. Kai ba kowa ba ne, ba ka iya komai. Saboda haka sai dai wani tuwon ko wata suya sai dai a wani gidan, amma nan gidan dai kaga babu. To an samu tawaya, an samu matsala kenan. To mu yi bakin ƙoƙarin mu, harkan nan tana da sauƙi idan muka dawo da hankalin mu jikunan mu. Kuma tunda da shi wannan shiri alhamdulillah yana taimaka matuƙa ƙwarai da gaske, ta yanda yanzu irin gorin da ake mana a duniya a ce Kano sake-saken aure, wanda ni na ta kalubalantar wannan abin, saboda wato bahaushen mutum da kake ganin sa, ni ban san wani mutum da zan kwatanta shi wajen riƙe aure ba malam. Amma an samu akasi, an samu matsala, an zo an gurɓata mutane waɗanda suka biye ma tsarin kallace-kallace da wasu abubuwa, to sun zo sun shigo kuma an gaurayi da wasu mutanen. Amma da idan ka duba malam, mu kalli kakanninmu, mu kalli iyayenmu, mata huɗu suke yi fa. Mutum ya zo ya tare ‘ya'ya 30, 40, shi alfahari yake da wannan. Babu wanda ya bari ya kauce wa tsarin gidansa, kuma yana kula da shi.
Ƙwarai da gaske.
Matan nan duk da yunifom za a gansu, idan atamfa ce duk iri ɗaya.
Ƙwarai. Iri
Sannan akwai seniority, ke uwar gida babba ce, saboda haka ita yaya ce ma a gidan nan, ba wanda zai faɗa sunanta.
yayin ce a gidan, ƙwarai da gaske.
To kaga duka menene, ya san haƙƙi ne sai riƙe haƙƙinsa. To yanzu amma ya zo yana ne 50-50 ne da ke, mu zo mu yi 80-20, kuma 80-20 ma ya ɗauke 20 ɗin, shi jingina mata ya ce ita ce da 80. Saboda haka dan Allah, kuma sannan an zo kuma inda mu'amalar take nan ma kuma ya zama rago. To ya kake so? Amma daga lokacin da ka zama na cewar wallahi ya san yadda zai biyar da ita a mu'amalar nan, ina tabbatar maka duk gari sai an dinga cewar ya sihirce ta, ya kafe ta, dangi ai ba ta son ganin laifinsa. Eh, ai al'amarin ne ya zamanto kai da kai, an tafi yadda ya kamata. Amma duk inda aka saki wannan ragamar, aka saki wannan damar, to wallahi za ta yi bori, za ta yi hayaniya, za ta nuna rashin jin daɗi, kuma za ka yi ta ganin wasu abubuwa kai kanka kasa gane kanka. Saboda haka dole maza mu dawo, mu dawo mu kula. Waɗannan shawarwari da ake bayarwa ana ba da su ne domin ne alkinta tsarin nan. Yanzu in tana maganar ita ta fita, akwai wadda ta ce da ni wallahi ita ta yi ta yi mahaifiyarta ta fahimce ta, ita ta rabu da mijin nan. Ta ce wallahi babu abin da bai mata ba. Allah ya masa wadata, ya masa arziki, katon gida, abin da duk take so ta ce wallahi yana mata. Amma ta ce wannan mu'amalar ita ce aka rasa. Ita kuma ta ce wallahi gara auren ya mutu. Ba ta shawara na ce to ki haƙuri ku je ku zauna, amma akwai shawarwari yanda za a baki ke a karan kanki da kuma shi ma mai gidan naki.
Shi ma a karan kansa.
To shi matsalar kuma inda mu mazan muke da matsala kenan, ana ba shi shawarar kuma ya ki karɓa.
Magana dakta ka jima kana kuka
To
Ƙwarai da
akan wannan magana.
kashi
gaske, ai kamar asibiti.
Ko asibiti ne ka ji
Ƙwarai, sai a ce to tana da matsala, amma ya danganta, ya kamata a ce an gansu ta ƙwarai.
subhanallah, yaso madalla.
To wallahi ba zai zo ba, ko ya tafi neman abinci, ko kuma shi kurin shi lafiyar shi lau.
Ya za ta ji tana jangulo mishi abin da bai sani ba. Kuma kamar da muke ta faɗa ɗin nan, wannan zaman ke wannan na ainihin iyali, in aka samu iyali ingantaccen iyali, kusan zai reflecting a gari ma. Za a samu tarbiyya, za a samu al'umma ta gari. Amma kamar yadda mallam ya faɗa, in aka ana samun matsaloli, mutuwa auren nan da abubuwa marasa daɗi, ko kuma yaran gasu nan ba a kula da su, sai kaga daga baya abubuwa sun zo sun damu kowa da kowa. Kuma wannan abun yaƙi na kuna kowa da kowa. In kai ka ce kai da iyalinka komai lafiya lau, maƙotanka in akwai matsala, yaran nan za su bata maka yaranka. Sannan kuma yaranka aka bata, kaga kai kayi aiki amma an ruguje maka shi. Saboda haka wannan abun da muna ta kira ga jama'a, abu ne babba, ya kamata mu sa ido, mu sa hankalinmu, mu ga cewa wannan shawarwarin da ake bayarwa ai wannan, kamar yadda malai faɗa, ba komai za mu faɗa a rediyo ba, haskawa ake. Kuma dan Allah mutane a ci gaba da bin shirin nan, a ci gaba da ƙoƙarin amfana da abin da ake faɗa. Wato duk lokacin ka da in ka ɓata, kaga cewa a ƙarshen lokacin nan ba abin da zai amfani ka, wallahi ɓata lokaci kake. Rayuwar nan tafiya take, duk wani abu da zaka making sure cewa akwai amfanuwa da zaka yi da wannan lokacin naka. Wallahi alhamdu.
Masu saurare, shirin rayuwar ɗan adam ke zo mu kai tsaye daga nan farin cikin al'umma. Rahama Radio mita 97.3 a zango na FM, inda muke tare da Malam Ali Dan Abba da kuma Dr. Atiku Adamu Muhammad, shugaban asibitin masu lalurar mafitsara ta jihar Kano. Wanda kuma kun ji mu a zango na farko inda muka tattauna musamman waɗannan dabaru da malam ya bayar, za mu yi amfani da su gurin ɗabbaka ita yadda za a ci gaba da samun canji a zamantakewar rayuwar mu ta auratayya. Manufa wannan shiri shine nusar da ɗan adam irin ni'imomi da Allah ya masa da kuma amfani da wannan ni'imomi gurin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma haƙurin zamantakewa musamman a janibi na auratayya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layukan wayan mu. Maza za su kira mu akan lambar waya 08174857777, mata su kira mu akan 07044909044, sai kuma lambar da za a turo mana da saƙon karta kwana 08032323361 a dakacin mu.
Rayuwar ɗan adam ciki kwai yawan darasa, daga ƙasa aka halicci shi, ƙasa sai makoma ta sa. Abincin sa, ruwan shan sa, dukan suna ƙasa. Isa a ya gina waƙe akan ɗan adam. Rayuwar ɗan adam shirin gidan rahama. Kunne ku saurara, ku ilmantarwa a cikin sa. Shirin gidan rahama. Kunne ku saurara, ku ilmantarwa a cikin sa. Wanda ya yi rayuwar ɗan adam shi yake juya duk al'amarin ga duniya.
Masu saurari, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka sanar da ku, a layukan mu a buɗe suke, gashi an fara kira, amma sai dai ɗan jan hankalin da za mu yi wa masu saurari, da Allah dokan mu tana nan tun farkon shirin nan. Shiri ne wanda baya buƙatar ka kira waya ka faɗi sunanka. Duba da yanayin nauyi da girman maudu'in da ake tattauna, ba fa'ida ma ka kira ka ce kai ne wani, sannan kuma ka faɗi cewa kana wani abu wanda wani zai iya ganewa. A yi haƙuri da sura, sannan kuma da Allah a takaita fatan alkhairi, a tafi kai tsaye tambaya, sannan kuma kada a bar rediyo a kusa. Malam, wancan satin akwai wanda ya turo mana sakonsa, na ce mai insha Allah za mu karanta. Yana magana akan cewa kusan shekararsa 24 yana wannan harka ta masturbation, yana son a bai shawara. To amma kafin nan bara mu ɗau wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato godiya ga malam, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi.
To amin summa amin.
Akwai wata da take tamun wasu irin tambayoyi, to yanzu malam gashi da kansa ya bata amsar irin wadda ke na bata ta yadda. Wallahi sai da ta kira ni, kafin na kira take cewa ta yarda da magana ta da nake gaya mata da, wallahi take na take bata yarda ba. Kuma gashi malam ya zo ya maimaita yanzu, dama na ce ta saurari shirin.
To alhamdulillah.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Kuma har kullum shi wannan shiri yana faɗakarwa akan irin abubuwan da ake faɗakar, kuma kamar yadda ya magana akan shaye-shayen magungunan nan, ba su ba ne. Wallahi ba su ba ne din. Musamman da mazan da matan, wallahi ni a yanda na ji magabata suna faɗa, akwai waɗanda suke da shekaru da yawa.
Suka manyanta, su suke da buƙatar magani da zai taimaka musu, shi ma ba irin waɗannan da 'yan lasifika ba. A'a, irin na abincin cikin dai da malam ya faɗa, in mutane suna amfani da wannan za su taimaka musu wajen lafiyar su, kuma su ne za su bayuwa ga duka lafiyar cikin nasu gaba ɗaya. To wasu ba sa fahimta, malam, da Allah a ƙara jan hankali sosai da sosai, saboda rediyo ne, wani abun ba zai faɗi kamar yadda malam ya faɗa. Da fatan za ku tashi lafiya.
To masha Allah. To bara kuma dan dinga dan hada wasu daga cikin kiraye-kiraye sai kuma duba sakonnin abin da yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah malam, barkan da wannan lokaci, kuma Allah Ubangiji ya saka mala da kai.
Amin.
Gaskiya tun kafin lokacin da za a ci misali na ya aure ina biyo wannan ƙwarai da gaske, kuma ya amfana da ni matuƙa da gaske. Sannan kuma yanzu ga sha mun kai ga matakin muna matakin masu auren, kuma yanzu muna rada bibiya ne abubuwa da muna fahimtar su. Babban abin da ya ja hankali na a cikin wannan bayani da yau malam ya shi ne kamar magana da ya akan mata masu kamar shagwaba da yanka. Ina kuma da Allah dan ja hankali ga mata, domin za ka ga cewar kamar maza mafi akasari majoratin maza sun yi tarayya akan san irin wannan yanayi da mace take ciki, yana ɗaukar hankalinsu da sauransu. Wannan da ita ce yan takaitaccen gudun mata. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya mai da shi malam.
To amin sun amin. Ga tambayoyi guda biyu mu dan amsa su kafin mu tafi.
To tambaya biyu, tambaya ta farko ta wanda ya shekara 20 yana ta wannan tabargazar.
da wani abu
To shi ma ya kamata in gajiya ce a yanzu ya gaji. Kuma idan wahala ce yana cikin wahala.
Yana cikin wahala.
To
Da akwai wani sako da na gani makamancin wannan ya ce wallahi tun yana jin daɗi, yanzu ma ya daina jin daɗi.
Sunan ba ne malakil. To ai abin da yake faruwa ne, akwai wani abu ban sani ba ko a likitance, dakta, akwai shi. Wato ka san su malamai abin da suka fitar, ina nufin malamai likitoci kenan. Wato akwai wasu ƙwayayen halitta a lokacin da mutum zai taho ya zuwan kai na inzali, waɗannan ƙwayayen halitta suna yunƙurowa. To idan suka yunƙuro, shi yasa ake samun wannan ƙanƙamewar juna. Both wannan ana maganar tsakanin namiji da kuma mace. To wannan yunkurin idan suka yi wasu waɗannan ƙwayan halittar sai suka tarar da mutum shi shi kaɗai ne, to ba sa samun yadda suke so, sai su yi ta mutuwa kuma sai su yi ta lalacewa. To daga nan sai a koma sai abin ya fara kassara mutum. Wannan jin daɗin da suke tunda makalkalewar ai ta jin daɗi.
Ta jin daɗi su.
To wannan abin sai ya fara yin baya, sai ya fara yin baya. To da jin daɗin da abin da za ka kawo ɗin, to duk sai lalace. To sai zama na cewar samun jin daɗin ka ya ragu nesa ba kusa ba. To kaga watakila wannan dadewar da ya yanzu har ya ce har ma daina jin To kaga zai iya tabbata da wannan maganar kenan da aka yi.
Ya ma daina jin.
To kuma dai menene wannan abun masifa ce, bai kamata ba shekarar ka 24, saboda Allah duk wa'azin da malamai suke ta yi ana aji tsoron Allah, kuma abin nan haramun ne. Tare da cewa wani kuskure, wani bawan Allah ya kira ni, na ji daɗin kiran da ya mun, sai yake maganar cewar Allah ya sani sai daga bayanan da muka yi shi ya fahimci cewar ashe abin nan ba daidai ba ne. Shi ya ce malami ne, amma dai amma malamin ne wannan abin da ya ɗora shi a kai ba daidai ba ne. Cewar da mutum ya tafi ya zina, to gare ya biya wa kansa da kansa buƙata. Kaga haka hankali sai ya ɗauka.
Kwarai, sai hankali ya kwanta ya ci gaba.
Alhali waɗancan ayoyi da muka kawo wancan satin, kawai yanke wannan abin haramun ne, daidai yake da zina mutum yayi, daidai yake da wanda ya tafi luwaɗi, daidai yake da wanda ta je ta yi maɗugo, ba shi da wani bambanci dan ka biya kanka buƙata, haka abin yake. To wannan cutuwar ita ce bala'i. Kuma daga cutuwar nan fa mu lura fa, yanzu ba magana muke, abin nan yana sa mutane ciwon zuciya, ya lalata musu ƙwaƙwalwa, tunanin mutum tafiya yake ga baki da kwarkwar wannan abin yake mai da mutum ba. Duk wata mu'amala malam ba shi da wani bambanci. A nan gaba ma ina jin su waɗannan NDLEA din masu sun shigo cikin wannan harkar. Ah, To saboda Allah, abin da yake taɓa ƙwaƙwalwa, dama miyagun ƙwayoyi ne suke taɓa ƙwaƙwalwa, suke taɓawa.
Kwakwalwa suke taɓa.
To kaga idan ka lura wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana cikin hadisi na 6 a arba'un an-nawawi, wanda yake gashi na duk islamiyoyin mu da cikin gidajen mu da akwai da sorayen da ake karantarwa ko. To a ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inna fil jasad, ya ce mudga, idza salahat, ya ce salahat jasad kullu, wa idza fasadat, ya ce fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Yace a cikin jiki akwai wata tsoka, tsokan nan in ta gyaru duk jiki yana gyaruwa, idan ta ɓace ce duk jiki zai ɓace gaba ke ɗaya. To farkon abin da lalatar da istimna'i yake wa mutum shine ya cafke zuciya sai lalata masa zuciya. To kaga wannan zuciyar kuwa ita take ɗauke da gaban ka gaba ke ɗaya. To ka shiga uku. Allah ya gaya mana kuma wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku ɗauki hannayenku ku cikin halaka. Ka shekara 24 kana cikin halaka, wannan ko da musifa bata same shi ba, wallahi sanin istidraji Allah yake masa.
Malam, ga wani text mai daɗi. Ya ce assalamu alaikum, na yi wa malam da dakta fatan alkhairi. Malam, ina farin cikin sanar da kai cewa sakamakon shirin ku na wancan satin, Allah Ubangiji ya taimake ni na daina wannan masifa ta istimna. Yau kusan sati guda cir ban yi ba, amma da kullun sai na yi. Malam, wata shawara zaka bani domin dagewa akan in guje wannan abin? Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin. To na farko dai ai ƙwarai da gaske ta samu, ai Allah ya gama ta zarce ke da izinin Allah.
Alhamdulillah, sati guda kaga sai ai wa Allah godiya. Alhamdulillah, insha Allah in Allah ya yarda.
Abinda mutum ya ɗabi'antu a kansa kullum kullum, dokta, yau aka wayi gari aka
Gaskiya.
Daga wancan satin zuwa yanzu bai ba.
ce an yi mako guda, insha Allah na farko dai za mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya taimake ta wajen tsira da mutuncin nan nata. Idan ba ta da aure, Allah ya ba ta aure, Allah ya ba ta kuma miji na gari irin wanda take so, irin wanda addini kuma yake so. Sannan abu na uku, muna ba ta shawara duk yanda za ta yi to kar ta wasa da sadaka. Yau da gobe ta kamun kafa da wannan sadakar, Ubangiji ya taimake ta kar ta kuma komawa. Sannan kuma ta yawaita istighfari, istighfari da kowane irin siga, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilai, da sauransu. To ta dage akan wannan, insha Allah Allah zai taimake ta. Idan a cikin jikinta akwai wani abu ma, to wannan kuma kar ta yi wasa da duk safiyar duniya da yamma, to ta dage da faɗin Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Dama wannan yana nan cikin azkaru sabahi wal masa, ana yin su safe da yamma, cewa Allah ka bani lafiya a jikina, Allah ka bani lafiya a jina, Allah ka bani lafiya a ganina. To ta dage da wannan, in Allah yadda za ta yi nasara da yardar Allah.
To
To ba mu dai karkare wa saura ba.
ga kuma wasu suna tuza.
To ɗauki ɗauki, eh, insha Allah za mu abin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa muna tare da kai.
Yawwa, na ce don Allah tambaya zan yi wa dakta.
To.
Afuwa, asibiti ya dace in je, amma duba da yanayin jikina. Na je asibiti an rubuta min magani sati 2. Gobe ya kamata in koma, Allah ya kai. To amma sai ya kasance maganin da aka rubuta min sai kusan sati ɗaya daga sanda na je aka same shi. To sai na ce in jira sai idan na gama shan maganin sannan zan koma, ko kuma me ya kamata in yi? Shi ne tambaya ta ga dakta. Ina muku fatan alheri.
To kar ka sauka kora, dakta zai ma tambaya.
Ina jin ka. To na.
Yawwa, tunda ka ce sati 2 aka ce ka je, ka san asibiti ana amfani da appointment ne.
Eh.
In kai losing appointment ɗinka, gaskiya zai wahala ka ƙara samu wani.
To.
Ka je ɗin, tunda dai an ce ka je duk da baka fara shan magani ba. In ya so likitan da ka gani sai kamar bayani me ina aka tsaya, ka fara jin sauƙi ko zai ƙara duba treatment.
Okay.
Ka je asibiti.
Okay.
Eh, ka je.
To shi kenan, to na gode ƙwarai.
To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, tambaya ta da dakta da shi kuma malam. Inda nake jin ana faɗar cewar wannan cutar tana iya jin kamar wannan aikata wannan abu yana iya jin cututtuka musamman suna cewa har kala kamar 100. To ya tabbacin wannan magana take?
Wancan satin ka biyo mu wancan satin?
Eh, na biyo ku amma ban gama jin shirin gaba ɗaya ba.
To ai a farkon shirin malam yayi magana.
A tashi lafiya.
To masha Allah, tun malam yayi magana wancan satin.
Ba zai mu koma baya ba.
Assalamu alaikum. To in ka bar rediyo a kusa da kai ka rasa wayar ka, tunda mun faɗa tun farkon shirin ayi ƙoƙari kada a bar rediyo, in ta dawo ba daɗi a kunne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To muna jin ki.
Yau na fara kama ku ne.
To alhamdulillah, to muna godiya.
Kuma ina ƙaunar ku sosai, yau ba zan ci gaba da kiran ku Allah ya.
To Allah ya tabbatar.
A yi wa malam fatan alkhairi.
To malam yana jin ki. Yau ta fara zumu kuma ta ce za ta ci gaba da kira.
To Allah ya
Malam, ga wani saƙon nan ya wakilci saƙonni da dama. Ce salam malam, ina da matsalar saurin inzali, amma malam yin wasanni da na gwada ya fara taimakawa, ina buƙatar ƙarin shawara.
To shi ma dai irin ta baya, kamar ta matan ne. Akwai abubuwan da ya kamata ce an kula da su da kuma shawarwari da su kansu ya kamata a ce an yi la'akari da su. Na farko dai kaga dama shi wannan harkar istimna'i yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da yake ƙasar ɗa namiji dama shine saurin inzali. Wannan Malam Ibn al-Qayyim ya yi magana a kansa, akwai saurin inzali. To dole tunda yanzu ana son za a ɗan dawo a ɗan samu ƙarfi kuma a dinga ɗan dogon zango ɗin gwargwado, to shi ma ya kula da cimakarsa na farko kenan. Sannan na biyu, akwai abin da yake taimakawa, ya samu mansa na zaitun. Man zaitun ba wani abu ne can ba, ya ɗan samu cikin irin farin man nan da yake shafawa. Watakila yana ga zai iya kai hasashen tun da rediyo ne mu ba za mu yi wa gidan mai talla ba. Saboda haka ya samu akwai mai farin mai da ake shafawa a jiki, saboda haka ya kwaba da shi Yawwa, ya zama na cewar hanyar da ya biyo dinga inzalin nan yana gogawa, to saboda haka ya dinga gogawa a jikinsa, zai taimake shi.
da man zaitun.
Sannan abu na biyu, ka san ɗazu mun ɗauko maganar riɗi, maganar dabino.
To wata ma ga tambayar da wata ta ce, don Allah malam, kayan maganar riɗi da dabino, mace ya za ta yi amfani da shi?
To ai kawai ta dinga ci. Sannan akwai wata hanya sahihiya, musamman mazan yana ƙara masa ƙarfi kuma yana gyara musu wannan saurin inzali da suka dinga samu, shine a dinga samun ƙwaya 13 zuwa 15.
Ƙwayan me?
Yawwa, bayan an wanke shi.
Ƙwayan me?
Ƙwayar dabina.
Ba kayan magani ba.
Yawwa. To idan aka wanke, saboda gaskiya akwai datti a jikinsa, duk lokacin da ka wanke dabino sai ka ga datti. To amma da yawa sai ka ga mutum ya zo kan wajen mai dabino sai ya dan fara wai bari ya dan gwada ɗaya.
Gwada.
Yana ɗauka ga ƙura ga wasu abubuwa sai ya danna a baki, to matsala ce.
Allah akwai tsutsa ma a cikin da ake an ce tsutsar dabino dabino ce.
To wannan a tafiye take.
Ban san ba. A tsutsar dabino, kar a ci tsutsar.
Yawa. To a takaicen aka wanke, to shi jika shi ake, ba a san a ci shi da wannan taurin nasa, a bashi kamar awanni 3 ko ma mutum ya jika shi da daddare, garin Allah ya waye, saboda haka ya ɗauki kayansa ya ci. Wannan yana da matuƙar tasiri sosai a tare da shi. Saboda haka ita ma za ta iya jikawa ta dinga amfani da shi wajen ta dinga taunawa riɗi a yanda yake da ɗanyensa da mai gishirinsa da mai sigansa duka. Wannan yana masa amfani, shi ma kuma ya ci gaba da amfani da shi, insha Allah zai ga amfaninsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mu ji kai tsaye.
Jawo barkan ku da aiki.
Barka dai monita, kwana da yawa.
Wallahi to ai ni gaskiya daɗi nake ji ne da yawa, tun sati 2 da ya wuce na son magana, to kuma duk kusan abin da zan faɗa sai ka ji wani ya fito ya faɗa ko ka ji malamai sun yi magana. To gaskiya Allah ya saka musu da alheri da duk wanda suka ba da gudunmawa.
Amin.
Sai akwai wata lalata da mutane suke yawan faɗa, na ji malam ya yi magana, Malam Aliyu Dan Abba, akan ta satin da ya wuce. Mutane akan irin wannan halayyar da suke mara kyau da nan. In haka aka mutum ya bari ya bari ya bari ko ba a kanta ba, yayin da ma na fi experience nan abin akan matsalar sha'awa ga wanda bai da aure. Aka ce to ka dinga azumi mana kaza kaza. Sai shi wannan ya azumin ma fa abin ya fi karuwa. Kawai shigenci ne wallahi ba na ba, amma malam duk abin da ya kamata faɗa ya faɗa a kansa. Ko dai abin da zan dan ka abin nan mutane ta ƙarfafa wa zuciyarsu kan abubuwa da akwai abin da ka san cutar ka zai. Allah ya kawo lokacin da an riga baka da uzuri. Malamai gashi Allah ya kawo musu a likitoci duk sun zo sun gaya mana ga hatsarin abu.
Ina dai baka da kuma wani sauran uzuri da kake so a ɗauka ma me ko kake so a yi ma in ba su kake Allah ya zo za ka yi abin ya riƙa minki ya ja ba in dai ba nan kake nema ban jin an gama. Duk wani abu da kake nema a ɗauka an gaya ma ga hatsarin sa a lafiyar ka ga waye waye, amma mutane ina sai na gaya ma wai an yi wa'azin ma shi sha'awa ta fi karuwa. Wannan kawai shedanci ne da tsabar iya shege da mutane suna ma su ma yanzu a lamarin duniya ke. To Allah ya saka da malam da ya faɗi da abin da ya kamata ya faɗa.
Amin.
To wani abu da ɗan ƙara kan shi shine akan maganganun da Prof Haji ya dinga faɗa a baya, wanda da Tajiku ga shi ne kusa da kai, shi malam saka musu da alheri, suka yi ta magana game da zaman lafiyar ma'aurata da kuma shi malam Ali duk sun yi magana kanta.
Amin.
Babban abin da ake wa ma'auratan nan, Allah ya sa mu amfani abin da wannan bayan Allah suke faɗa, shine a samu fahimtar juna.
Amin.
Ko da wannan matsalolin da ake ta kuka da su ƙwaya biyu, ga maza rashin da iya biya wa iyali dogon zango, ga mata rashin ni'ima, duk rigingimin nan kaje ka dawo ga dakta nan akwai matsalolin cimaka a ciki. Duk su da wannan matsalolin da wannan kayayyakin zamanin da muke amfani da su, wayoyin mu ne, kwamfutoci da sauran wasu abubuwa. Akwai shi da muke na lafiya wanda ake akwai wani program a harkar lafiya na koya a gurin
Dr.
Dokta wannan barkar sunan shi yake magana kan cewa na
Kawo Magashi, Dr. Kawo Magashi. Dr. Kawo Magashi.
sai yawa da ta kawo magashi, bayan shi ma akwai da ta kawo kibiya, na yi karatu a nan shi na maganin gargajiya. Akwai wani topic guda da muka zo yake magana kansa cewa cima waraka abu shi ne yanzu a maran abu yake magana kansa shi ne abincinka shi ne warakan maganinka. To wayewan mu wata irin wayewa ce ta zamani, mu ɗauka waye ne mu ko mun waye ba, sai su ta riga ne a cikin yadda mu waye ba. Abin duk da muka dinga gudu da rayuwa irin daɗin da muke gudu muka raina iyaye da kakanni muke garin musu waye ba, yanzu ga shi rayuwa ta je ta da ya nuna dole mu waye ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai maganar kwanciyar hankalin iyali, in iyali ya zama to hankalin sa kwance kamar yadda Dakta yake faɗa, ana samar da al'umma ta gari. Yana yawan magana akan community, community ba ni kai ba. Akwai shirin da tarihi da yake faɗa sa mai so ya gyara ɗansa to ya gyara ɗan makota. In ka gyara ɗan makota, na gyara na makota, makota suka gyara na wanda ya gyara, sai da an tashi community ba shi ne wajen da dakta yake ƙara ta shi ma maimaitawa. To haka samu kyakkyawar fahimta game da iyali, mata da miji, za ka cewa ko da akwai wannan lalurorin guda biyu da ake ta fama a kansu, za an samu fahimta. Akalla za ta fahimci me matsalar mai gidanta, ga irin abin da ya gaza, shi zai fuskanci matsalar matarsa abin da ta rasa. Kamar yadda malam ya ta magana yanzu, ba kyara ka zo ka da ki ko titi ka da kiwaye, a'a kara tunzura ta kake. A samu fahimta sai a gano me matsala. In ba manta ba, gwamnatin da ya rubuta littafi bature ne, Please Understand Me, rigingimu suka ta samu da iyalinsa. Daga baya ya gano ne matsalolin da suke faruwa, suka zo suka samu daidaito a kai, aka zo aka yi ta dorawa. Game da wancan mutanen masu wancan abin da bai da kyau, akwai imana ya faɗa, daga malam ya kada ya faɗa. Duk wanda ya ce ga wani ba daidai da yake ba, kullum yana jira Allah ya shirye shi. Malam ya yi magana ta da wuce cewa alama ce ta rashin arziki. A addini a ce alama rashin arziki an tashi ka daga aiki.
Muna godiya, mun huta sosai.
To saboda al'umma da suke layi a barin sauka nan, Allah ya saka muku da alheri.
To amin sun amin.
Ah, ai ƙwarai da gaske.
Malam, wannan shi muka ba monitan wannan shi.
Masha Allah.
Saboda duk sati baya gajiya. Malam, ga wani sako ya ce ni matashi ne shekara ta 19, ina fama da matsanancin sha'awa, don Allah ba ni shawara, ba na son in faɗa wannan layi na istimna.
Ah, to. No. To, ya yi wuf ya tafi je aure idan yana da wadata.
Ai wuf da shi.
Yawwa, ko a carab da shi. To, amma idan ya zamana ba yi da damar yin auren, to lalle azumin nan daidai yanzu shi wurin ta ya sauka a kai, to wannan ce mafitar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayar. In ba zai iya kame kan nasa ba, to ya tafi ya azumi. Kuma azumin nan in dai da gaske yake, wallahi ba na maganar sha yana azumi sha'awa ta karu. Eh, wannan ba gaske ba ne.
Kuma banda wannan ya zama yana da abun yi.
No.
Dan matsalar shine in mutum yana da lokaci bila adadin gaban shi ba abin da zai, ko kuma soya abokan shi.
Yawwa.
In abokan nan na banza ne ko kuma yawan kalle-kalle na intanet, gaskiya zai ci gaba da sa kanshi akan wannan ainihin ɗabi'an nan. Eh, ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wasu ina yi muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Magana ta gaskiya, wannan ta'ada da ake yi ta istima, hakikanin gaskiya abu ne mara kyau. Kuma ni na yi believing da cewar duk abin da mutum ya sa kai shi ya ce yana so ya daina, zai iya daina shi. Sa kai ne. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a da jajircewa sai ga mutum ya daina. Saboda ni kina victim ne a ciki. Wallahi ina jin na fi shekara 10 gaskiya ina yi. Magana ta gaskiya kenan. Yawwa.
Sannan daga ranar da na sa a raina na daina, ba zan sake yi ba, to kuma gashi Allah subhanahu wataala ya taimake ni, abin ya fita daga raina.
Yanzu ka kai shekara nawa da daina?
To gaskiya na kai kamar shekara 7.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shekara 7.
Insha Allah, kuma ba wata matsala da ta biyo baya?
Eh, to gaskiya akwai matsalolin da na fuskanta gaskiya. Gaskiya kamar matsalolin da kuke lissafowa, gaskiya na gaggansu sosai.
Ɗan lissafo mana saboda wanda bai ji ba ya ƙara ji.
Yauwa, na farko dai gaskiya wannan magana ta bugun zuciya da mantuwa da ake magana, gaskiya dai na gaggansu. Wane da gaske na gaggansu gaskiya.
Amma yanzu dai ka rabu da su ko ku dai ana ciki har yanzu?
Eh, a yanzu alhamdulillah gaskiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah gaskiya.
Ƙwarai, a ci gaba da Allah.
Sannan kuma Yawwa.
Eh, kuma ka ci gaba da
Ina so da dakta da malam sake taimaka mana da wasu hanyoyi da za mu sake bidiyon da su ƙara inganta mana lafiyar mu. Yawwa. Ina godiya, tashi lafiya.
To, masha Allah. Kira mu da waya ta ƙarshe, ina ganin za ta zo. Assalamu alaikum.
Time, yeah, almost time.
Wa alaikum salam, barka da
Barka da kai ne mai na ƙarshe, amma a dan taimaka da rediyon kusa da kai.
Eh, na ce tambaya zan yi wa dakta da Allah.
To.
Ni ina da matsala ne na wai a bayan halitta na duk sun yi weak. Kusan tankaɗin da suke da rai a kwanaki da na gwaji ya ce ba su yi 10 ba cikin 100. To, it possible cewa akwai hanyar da ake magance domin a dawo da su su zama active ko yaya, in Allah ya jarrabu mutum da irin wannan larurar, ko bayan da za a yi kawai? Dan mun dan kwana biyu rabon mu da samun rabo da mai daki na, mun dai haihu sau ɗaya, amma har yanzu ko ba kuma samu ba.
To kada ka sauka ko da dakta zai ma tambaya.
To wannan mun taɓa wannan maudu'in a baya, wanda mun za mu iya cewa kana da secondary infertility kenan. To ka gane kai tsaye ka faɗi cewa ƙwayar halitta ka kashi 10 ne suke da wannan kashe-kashen, suna da yawa. Akwai abin da muke kira morphology, akwai motility, da kuma yawan sperm ɗin ma da I mean yawan 'ya'yan haihuwa da suke cikin wannan, da kuma quantity, wato mizanin yawan maniyin da ya fito. So abu ne da zai wahala a rediyo a ce maka ga yadda za a yi. Dole sai ka zo gun likita ya duba wannan gwajin. In ya duba sai a gaya maka menene. Killa kuma likita ya ƙara yin wasu gwaje-gwajen da zai kai ga hotuna da sauran, sai a duba. Wani lokacin kuma, kamar yadda muke ta faɗa, wani lokacin shaye-shayen magunguna barkatai kan kassara namiji, rasa samun haihuwa, sai a zo a yi tabbata ko a ce matar ne ko wannan. Gaskiya ka zo asibiti, ba zai yi ta rediyo
Amma kamar tambayar da ya wasu, wannan kaso 10 za su iya dawa dai?
Ai shine, ai sai mun tabbatar me ya janyo abin ne kuma kaso 10 a cikin 100.
To.
So zai yi wahala ba shi amsa.
To masha Allah. Ah, Malam dakta, gashi mun koro. Ga saƙonni dai sai taruwa suke, kaɗan ma na iya rage a na wancan satin, ga kuma na wannan sun zo. Ko sati mai zuwa mu kalli kawai mu amsa da tambaya, amsa da tambaya, amsa da tambaya.
Ina ganin haka ya kamata.
Malam, muna godiya matuƙa bisa yanayi na nauye-nauye da karatuttuka na zaurika da na masallaci, amma aka samu lokaci aka shigo domin ilmantar da al'umma. Da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Dakta, muna godiya duba da kai ma ga yanayi, ga shugabancin asibiti, ga tiyata, amma aka shigo duk sati ba a gaji. Allah ya sa a mizani. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu saurari, a madadin Malam Ali Dan Abba da kuma Dr. Atiku Adamu, shugaban asibitin masu lalurar mafitsara ta jihar Kano, sai ne da na shirye shirin Zaradin Manar Ja'uji nake muku fatan alkhairi. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da yadda Allah, inda za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin.